Mu da azumin watan Ramadana. Ya azumi ne? Allah ya bamu ladan shi kuma ya bamu ikon yin ibada yadda ya kamata. A yau zan nuna muku hanyoyi guda shida da za ku yi amfani da shi ku yi azumi cikin ƙoshin lafiya ba tare da kun jiƙata ko kuma kun yi rashin lafiya ko wani abu makamancin haka ba. Daga cikin hanyoyin da zan nuna muku, hanya ta fari ko kuma tips na fari da zan yi magana a kai shi ne, a lokacin watan Ramadana za ku ci highly nutritious food ne, abinci da yake ɗauke mene all the six classes na abinci. Ka tabbatar ka yi balancing, kar kana cin carbohydrate zalla, kar kana cin protein zalla ba tare da ka yi mixing ko ka haɗa ba. Haka zalika su salad, su kayan marmari, fruit da duk waye yana da matuƙar amfani. Ka tabbatar in za ka yi azumi ko in za ki sahur ko buɗe baki, ki ci abinci da ya kamata wanda balanced diet ne, ba abinci je ka na ci ka. Sai kuma the next one, ki tabbatar lokacin da kika yi buɗe baki, ki tabbatar kin sha isasshen ruwa da jikinki yake buƙata domin ya taimaka miki kar kina jin ƙishirwa da yawa ko kuma ki rasa ki shiga stage ɗin dehydration ko wani abu makamancin haka. Idan ma kika je kina jin alamomin dehydration ko wani abu makamancin haka, idan har baki da matsalar hawan jini ko wani abu, zaki iya shan ORS ko wani abu makamancin haka. Amma kafin ki sha, ki tabbatar kin yi magana da likitan ki. Avoiding any sugary drinks ko kuma caffeinated. Ina masu shan coffee lokacin azumi? Za a haɗa shayi a sa coffee a sa wannan, to idan baki sani ba, wannan yana ƙara miki ƙishi da dai sauransu, inda zai jiƙata ki kina jin azumi sosai. Haka zalika shan abu mai suga da yawa lokacin watan Ramadana ba a so, saboda hakan ma zai iya affecting lafiyanki. Lokacin buɗe baki a guji cin abinci mai nauyi. Eh, kamar yadda kuka sani, idan kika ci abinci mai nauyi za ki kwanta, ba ki exercising ba, ba ki iya komai da komai ba. Hakan zai sa ya zamto ya affecting lafiyanki, kuma ba zai iya baki daman ki sha ruwa isasshe yadda ya kamata ba. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana akai, idan kina cin abinci ki tabbatar kin ci shi a hankali ba da sauri sauri ba, kuma ki ci shi abun nan mindfully, ki ci a hankali a hankali, ki san kina cin abinci, kar kina irin wur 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 kina cin abinci kamar za ki fire. Wannan lokacin azumi ba lokaci ne da za a kwanta a ce na gaji, na yi buɗe baki, bari in miƙe in kwanta ba. Kamata yayi a ce a tashi a yi ibadodi ɗaya biyu, ko kuma a tashi a motsa jiki, a yi aikacen gida ɗaya biyu zuwa uku. Kar a kwanta a ce ba za a abun nan ba, domin motsa jikin zai hana ki jin wannan raɗaɗin azumin. Sai kuma the next one da za mu yi magana a kai, duk da cewa an san watan Ramadana lokaci ne na ibada, lokaci ne da ya kamata kowa ya rage bacci da dai sauransu, amma duk da haka kada ki ce ke fa kin fi kowa son ki ribanci wannan watan ki hana kanki bacci ko kuma wani abu makamancin haka ya je ya tayar miki da wata illa ko wani abu da zai hana ki azumi. Kamata yayi a ce kin samu hutu kuma kin yi bacci yadda ya kamata. To, Allah ya karɓi ibadunmu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ku faɗa mana wani tips ne za ku ƙara mana a kai domin mu ma mu amfana. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku yi mana like domin ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Bye bye.